Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin gagarumin ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka talakawan ƙasar Nijar ya kamata su gode wa shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen faranta musu rai, domin a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa talakawa sun samu abin da suke nema da kuma zaman lafiya a ƙasar Nijar ɗin, da kuma tallafa musu da irin abubuwan kayan abinci da yake. A yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a dangane da lamarin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne. Haka zalika idan kai ya kasance ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba ma, ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanakin nan ne dai shugaban sojojin ƙasar Najeriya wato Christopher Musa ya ziyarci ƙasar Nijar ɗin, wanda ya jawo cece-kuce a lamarin ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa talakawan ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu a kan don me yasa Najeriya za ta kawo wa Nijar ziyara bayan abin da yake tsakaninsu. Idan ba za ka manta ba, a lokacin juyin mulki ma Bola Ahmed Tinubu ya bayyana zai yaƙi ƙasar Nijar ɗin, to sakamakon wasu abubuwa ya ga cewa shugaban ƙasar nasu tsayayye ne ya sa bai yaƙi ƙasar ba. A yanzu haka dai ga rahotannin ka saurara a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin.
Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da zamu gabatar da sa'o'in Juma'a. Muna 30 ga watan August, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu dangane da wannan ziyara ta gani da ido da ministan da wato da ke kula da kasuwanci na wannan kasa ta ta Nijar Saidu Asuman da babban daraktan ma'aikatar da ke kula da rumbun ajiye abinci na kasa cewa da OPVN Kanal Sidi Mohammed da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa musu baya a yau innan ne suka zagaya a rumbun ajiye abinci na kasa daban-daban da ke nan babban birnin Yamai, wannan kuma domin ganin wato yadda gwamnati ta yi odar abinci, musamman kayayyaki na masarufi, domin kawo ƙarshen wato matsalar abinci da 'yan kasa ke fuskanta, musamman ɓangaren 'yan kasuwa. A jawabinsa gaban manema labarai, minista Saidu Asuman ya yi cikakken shan hankali zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar, tun daga 'yan kasuwa da ma al'umma, musamman ma akan yadda gwamnati na wannan kasa ta mutu Nijar take gwagwarmaya wajen ganin cewa 'yan kasa sun wato mori arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore ma wannan kasa ta mutu Nijar. Ga jawabin da minista ya yi gaban manema labarai.
Kamar yadda ni ce ne ɗazu da turanci, shi wannan mangaza da mun ka zo muna dibawa abana yake cikin aikin gwamnati. Me yasa na ce abana yake cikin aikin gwamnati? Abu ne wanda yake shine nauyin gwamnati zuwa ga ɗan ƙasa. Na ɗan ƙasa ya samu kariya bisa kowace irin hanya ce. Shi ya kamu nan wurin. Don dan in ce ne wannan zuwa da mun kai muna ziyara bisa ga magazan na OPVN don mu ga shigo abincin da gwamnati ta sa kuɗinta ta saye saboda 'yan ƙasa. Mutane Suna mamaki a kana an kai haka nan, to dole gwamnati take haka nan, kuma shine aikin gwamnati. Gwamnati ita ba ta bari wani ya zaka ya ce a'a shi ga yin abin da ya girma, ƙarya ne wannan. Ko gobe za ni gaya muku abu guda. Duk inda abu yake, inda ɗan ƙasa na dan a ta a samu shi, gwamnati za ta yin shi. Kuma gwamnati ba ta barin mutane su zaka su kama mutane cikas. Bisa ga abin da ya zama shine na hwarin ga rayuwar ɗan adam, abinci. Wani lokaci mun kai mun yi ziyara, mun yi ziyara duka cikin mangazakin da mun ta yi, mun kasa samun abincin da daidai da ku ni wani ya iya saye da kuɗi kaɗan babu. To na ji tsaya za mu yi muna taimaka mutane kira da mu ce dan Allah ku taimaka ko kamata ya mu ɗauki sandunan mu ta zuwa mu ɗau abin da za mu kama talaka. To shi na mun kai kuma an yi shi. Kuma ko gobe mutane su gane da abu guda, ko gobe gwamnati za ta yi wannan. Ya da wannan ma sai gwamnati ta yi, saboda wanda ya zai mata dole ne a yi shi. Shi ne yasa ake da gaba. Kuma saboda shi na shugaban ƙasa ya ɗauki alkawali tun da le 26 zuwa ga yau. Kun ga duk abin da ake taya bisa ga abin da ya shahi rayuwar ɗan adam, abu na taya da sauƙi. To wannan sauƙi insha Allah haka za ya huce a lokaci duka. Wannan abin da mutane wasu suke son a shiga ciki ba a shiga shi. Ba a shiga, wannan ƙarya ne. Shi Allah guda ne. Saboda shi na ya ba da na ƙwarai. Saboda shi na lokacin duk ake abu sai ana ganin haske cikin shi. Kenan mutane wanda suka dibin su adda hanya ko wani za a dibin shi ne ya kamata ta yi, babu wannan cikin ƙasa. Yau komi karamcin mutum yana da hanya kamar wanda yake gaba. To bisan shi na muke. Ko gobe wani ya ce muku a'a, abaka za ka sai wani, abaka ga za ka sai wani, babu shi nan Nijar. Abu ga ɗan ƙasa na duka yake gaba ɗaya. Kuma sayan abinci za a yin shi, waɗanda suke nan suna haɗe su ce wannan su haɗi wannan na banza, su ga duk abin da suka so. Wallahi ita ta rantsuwa guda, wannan aikin da an ka yi a yi shi cikin haske ba kaɗan ba. Waɗanda suke nan suna gayan wani abu lalle ba su samu abin da suka so ba, saboda mi? Saboda niyyar da mun ka ɗoka, abin da an ka ce mana shi an ka tsaya bisan shi. Wanda adda in ɗan ƙasa na siyo shi kawo, to sai ya zama ba su kawo ba. Sun juma'a tambayar da nake muku, jira za mu sai an fara ganin mutane suna haɗuwa suna abin sa'a nan za a ce a ta abido, ba gaskiya ba ne wannan. Saboda shi ne duk wanda kuke jin suna zuwa suna wani tace tace na banza, wannan mutanen ba wanda ga su haɗa 'yan ƙasa ba, haɗa suke saboda daɗin rayuwarsu. Shi kuma wannan ya ƙare. Rayuwa guda ce ake so gare mu ta 'yan ƙasa duk gaba ɗaya. To insha Allah wannan abin da an kai za a yin shi yau, za a yin shi gobe, tank ya kama gwamnati ta yi za ta yin shi. Duk inda abinci yake cikin ƙasa, ko nan na ko wani waje ne, muna ta biɗo shi. Dan akwai wani lokaci mun yi niyya ma ko da a ta buɗe ma, in dai mun gani an ɓoye na, muna hiddo su mu sai suwa. Muna hiddo su ko da ƙari na za a yin shi, saboda aikin gwamnati ne wannan. Yau ba abinci ba, ko kuɗi a cikin banki na mutane, gwamnati tana da hanyar ta aza hannunta bisa saboda ayi ma 'yan ƙasa unhwani. Lokacin da Allah ya ba ta hanya ta bayar mutunan nan kayan shi. Don ga a ta mutane suna shiga suna wani ruɗani na banza. A an tahi suwa ne sun tahi sun siyo kaza haka ga 'yan kasuwa. Yau gwamnati ita babban ɗan kasuwarta. Tunda ita ga karyan condition kin da mutane suke samun su yi kasuwanci. Mutane ba su tambayar mutane a kana ake ana assurance security. Ba su tambaya a kana ake ana samu kaza haka. Mai dan me mutane ba su tsaya su dibi wannan? Yau abu guda na kaɗan da gwamnati ta yi na ɗaukar nauyin da ta ce za a taya a biɗo ma 'yan ƙasa abinci. Mutane kowa na shiga yana wani ta faɗi wanga faɗi wanga, to za a yin shi. Mutane su gane abu guda, ba ma bisa ga abinci ba, bisa ga hanya da yawa. In ta kama gwamnati ta yi shi, wala za ta yin shi. Don mutane su gane da wannan. Kuma wannan abin da ake na ana yi ba nan ba ina ya mai abu na wanda ya kama a cikin jiha kowace iri ce.
Ana ta kan abinci, abin da ya shahi shinkafa, abin da ya shahi masara, abin da ya shahi dawa da haci, ana ta kansu sosai yadda ya kamata. Kuma za ni unhwani da wannan dama da kun ka bani na in ce muku nan zuwa kaɗan, ba cikin an shima ba. Kun ga dai damuna ta muke cikinta, insha Allah mutane za su fara hidda unhwaninta. To insha Allah shugaban ƙasa ya ba da hanya, nan ma ya sa kuɗi, ya sa ya ce a tai kusan talakawa, wanda duk ya hiddo abincin shi ina so ya sai su ba sai ya taya wata wahala a siyo aka aji saboda gobe. Don mutane su gane da wannan abin da an saba wannan duka, ba a ce ba ba a kama ma kowa mai abin da ya zara shi talaka, ko gobe gwamnati tana bisa ga wannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san ka ji yadda kanun labaran suka kasance. Wanda a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahotannin da ka saurara? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.